إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحديث هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 21 ga watan Safar, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 8, 2024 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 40 daidai a cikin karatattukanmu na wannan littafi. Muna nan dai cikin dogon fasalin nan wanda yake magana akan, wanda malam yake yin warwara akan kalamul Kushairi fi risalatihi an itiqadi mashayikh sufiya, maganan Kushairi a cikin risalansa Risalatul Kushairiya dangance da aƙidun shehunan sufanci, wanda yake ambato aƙidunsu. A halin yanzu muna kan gabar da yake magana akan maganganun shehunan sufanci akan abin da ya shafi kaddara, inda yake kawo maganganunsu akan abin da ya shafi kaddara. Gabar da za mu tashi inda ya ce sun maƙala, sannan sai shi Alƙushairi ya ce. Wannan ƙala ɗin ta farko ta Ƙushairi ce ta. Sannan Alƙushairi sai ya ce, wa ƙala alwasitiyu, malam Wasiti ya ce, almuqamatu aqsamun qussimat. Ya ce su makamai, almaqamat wato makamai, makami makami, wasu kashe-kashe ne da aka riga aka raba su, aka ba kowa mukaminsa da matsayinsa. Wa nu'utun ujuriyat, da kuma wasu sifofi ne da aka gudanar da su, an riga an gudanar da su. Mukamai ne da an riga an raba an ba kowa, sannan sifofi ne da an riga an gudanar da su. To kaifa tustajlabu bi harakatin aw tunalu bi sa'a abin nan aw tunalu bi sa'ayatin? To ta yaya za a iya samo su wa'annan al-maqamat al-maqsuma wan nu'ud, wato da kuma an-nu'ut wanda suke allati ujriyat, sifofi wanda suke an riga an gudanar da su? To ta yaya za a iya samo su bi harakatin, da wasu motsi, da wasu motsutsuka, aw tunalu, ko kuma za a same su bisa ayatin, da wasu sa'ayayyuka? A taƙaice yana nufin matsaya matsaya da aka za a ba wa kowa, an riga an raba. Allah ya ba wa kowa matsayinsa, Allah ya ba wa kowa mukaminsa, Allah kuma ya ba wa kowa sifofinsa. Wani mai arziki ne, wani talaka ne, wani mai mulki ne, wani kaza. Abu ne da kaddara ta riga ta gudana akan wannan, an riga an rubuce, komai ya gudana, komai ya tabbata. Abubuwa ne da sun riga sun faru, an riga an zartar. Ya ce to ta yaya za a iya samo, mutum zai iya samo wa kansa mukami ta hanyar motsi da ƙoƙari, ta hanyar sa'ayi, ya je ya samo wa kansa wani mukami da ba a rubuta masa ba, ko ya samo wa kansa wata sifa da ba a gudanar da ita a kansa ba? Bala ya ce wa hadal kalamu adh-dhahiru laysa bijayyid. Ibn Taymiyyah ya ce wannan maganar da aka nakalto daga malam Wasiti, ya ce abin da yake zahiri magana ce ba mai kyau ba. Ce bal huwa mardudun, ce bal magana ce a bar mayarwa, magana ce a bar mayarwa, domin zahirinta yana nuna mutum ya yi watsi da sabubba. Zahirinta yana nufin mutum ya tsaya kar ya yi wani motsi domin samun wani abu da yake da buƙata. Zahirin maganar abin da yake nufi.
Shine mutane su daina riko da asbabu don neman wani mukami ko don neman wata sifa ko wani abin buƙata. Yace to kaga wannan magana ce a bar mayarwa. Yace wa hazihi almas'alatu bi ainiha su'ila anha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan mas'alar ita da kanta, ba wata ba, ita da kanta an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ita, kama sabata anhu fil ahadisi sahiha, fil ahadisi sihah, kamar yadda ya tabbata daga gare shi a hadisai wanda suka zo a ingantattun littattafai, min hadisi Imran bin Husayn, daga hadisin Imran bin Husayn radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib, da kuma hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wa ghairihi ma, da wasunsu. Lamma akhbara bil qadari, lokacin da manzo Allah ya bayar da labari game da kaddara, faqalu, sai suka ce, ala nada'ul amala wa nattakilu ala kitab, shin ba za mu daina aiki ba, mu daina duk yin wani aiki don mu samu aljanna ko mu tsira daga wuta, sai mu dogara da littafin mu da aka rubuta mana? Suke tambayar manzon Allah. Faƙala, sai ma'aiki ya ce, la, a'a, kar ku yi haka, i'malu, ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne abun sauƙaƙewa ne zuwa ga abin da aka halicce shi saboda shi. Kowannensa abun sauƙaƙewa ne, za a sauƙaƙe shi zuwa ga abin da aka halicce shi domin sa. In an halicce shi don wuta, to za a sauƙaƙe shi har ya kai ga wannan wutar. In an halicce shi domin aljanna, to za a sauƙaƙe shi har ya zuwa aljanna. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Yace kuma wa fi sahihaini, haka a Bukhari da Muslim, an Ali bin Abi Talib qala, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, kunna fi janazatin fi baqi'il gharqad, to mun kasance a cikin wata jana'iza, mun kasance akan wata jana'iza a Baqi'a, makabartan Madina. Ki fa'atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zo mana. Fa qa'ada wa qa'adna hawlahu, sai manzo Allah ya zauna, to sai muka zauna a gefensa. Wa ma'ahu mikhsiratun, tare da shi akwai wata 'yar sanda. Mikhsara ita ce 'yar karamar sanda wadda mutum yake dan dogara da ita in yana tafiya, ko yake ishara da ita zuwa ga wani abu, 'yar karamar sanda. Ya ce fanakkasa, sai manzo Allah ya sun koyar da kansa ƙasa. Wa ja'ala yankutu bi mikhsaratihi, sai ya kama tsatsagar ƙasa da wannan 'yar sanda tashi. Thumma qala, sannan sai ya ce, ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu min aljanna. Ba wani ɗaya daga cikin ku face an riga an rubuta mazauninsa daga wuta da kuma mazauninsa daga aljanna. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, afala nattakilu ala kitabina, to shin ba za mu dogara akan littafin mu da aka rubuta mana ba, ya zanto ba sai mun wani aiki ba? Faƙala, sai annabi ya ce, i'malu, ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne an sauƙaƙe shi, abun sauƙaƙewa ne zuwa ga abin da aka halicce shi saboda shi. Amma man kana min ahli sa'adati fa sayasiru li amali ahli sa'ada ko li amali sa'ada. Amma duk wanda ya kasance yana daga cikin ma'abuta arziki wanda za su tsira a lahira, ya ce to fa sayasiru, da sannu zai wato zai tafi zuwa ga aikin da zai samu sa'ada. Ma'ana zai juya, ko da yana wani aiki wanda ba mai kyau ba, to zai juya ya dawo ya yi aiki wanda zai kai shi zuwa ga sa'ada. Wa amma man kana min ahli ash-shaqa'i, amma wanda ya kasance yana daga cikin ma'abuta taɓewa, fa sayasiru li amali shaqa, to da sannu zai tafi zuwa ga aikin wato taɓewa da zai kai shi zuwa ga taɓewa. Yaji summa qara'a, sannan sai manzo Allah ya karanta, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, suratul layli aya ta 1, suratul layli aya ta 7. Hadisi ne wanda Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 1362, kitabul janaiz, Muslim ma da lamba ta 2647 a kitabul qadar. To kaga hadisin yana nuni zuwa ga duk wanda ya riko da sabubba wanda suke masu kyau, to za a sauƙaƙe shi har ya kai ga sauƙi.
Fa amma man a'ata wattaqa, dukkan wanda ya bayar da abin da Allah ya bashi na ni'ima, bai yi rowa ba ya bayar, wattaqa, ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata mai kyan nan, kalman nan mai kyau, fa sanuyassiruhu lil yusra, to da sanu za mu sauƙaƙe shi har ya zuwa ga sauƙi, za mu sauƙaƙe shi zuwa ga sauƙi. Ma'ana duk wanda ya riko da sababba masu kyau, sababban da suka dace da shari'a, yana mai neman aljanna, yana mai neman lada, to Allah zai sauƙaƙe shi har ya kai ga sauƙi, ya masa gamdakatar har ya kai zuwa ga aljanna. Wanda kuma ya kama sababba marasa kyau, to kaga shikenan, da sannu Allah zai sauƙaƙe shi har ya zuwa tsanani. Fasal yusirhu lil usra, kamar da ayoyin gaba suka yi bayani. To wannan kaga sai yake nuna maka cewa ashe aikin shine alaman da take nuna wannan mutumin ya kama hanyar taɓewa ko ya kama hanyar tsira. Aikinka ne yake nuna wace hanya ka kama. In an ganka kana aiki irin na 'yan aljanna, alama ce da take nuna ka kama hanya zuwa aljanna. Aga mutum yana aiki irin na 'yan wuta, kaga wannan ya kama hanyar zuwa wuta. Wannan shine alamar. Kowanne ana sauƙaƙe shi ne zuwa ga abin da aka halicce shi saboda shi. Wa fi sahihi an Imran bin Husayn, haka ya tabbata a wato as-sahih, wato ingantaccen littafi Sahih al-Bukhari, haka kuma hadisin ya tabbata a Sahihu Muslim. Haka hadisin Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi daga Imran bin Husayn qala, ya ce qala rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, a yu'rafu ahlul janna min ahlin nar, shin ana gane yan aljanna daga yan wuta? A gane yan aljanna, a gane yan wuta? Qala na'am, manzala ce eh, ana ganewa. Qala, sai ce to falima ya amalul amilu, to dan me masu aiki suke aiki? Masu aiki ma'ana in dai har an san dan aljanna an san dan wuta kafin ma a yi aikin, to dan me masu aiki suke aiki? Ai sai a daina aiki. Wanda Allah ya rubuta dan aljanna ne zai shiga, wanda Allah ya rubuta dan wuta ne zai shiga. Qala, sai manzo Allah ya ce kullun ya'malu lima khuliqa lahu, a'a, kowanne yana aiki ne game da abin nan da aka halicce shi saboda shi. Kowa yana aiki ne game da abin da aka halicce shi saboda shi. In an halicce ka don wuta, to za a ga kana aikin yan wuta. In an halicce ka don aljanna, to za a ga kana aikin yan aljanna. Aw lima yussira lahu, ko kuma kowanne yana aiki zuwa ga abin da aka sauƙaƙe shi saboda shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowannen abin sauƙaƙewa ne zuwa ga abin da aka halicce shi domin sa. Bukhari ya fitar da hadisin da lamba ta 6596, Kitabul Qadar. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 2649, shi ma dai a Kitabul Qadar. To kaga duk wannan hadisai ne da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a dogara da kaddara, a ce ba za a yi aiki ba, za a dogara da abin da Allah ya kaddara, ba a dogaro da kaddara. Aikin ka shi yake nuna inda ka dosa. Wa fi sahihi Muslim, haka kuma ya tabbata a sahihi Muslim, ya tabbata a sahihi Muslim min hadisi Abil Aswad abin ad-Du'ali, hadisin Abil Aswad ad-Du'ali qala, ya ce qala li Imran bin Husayn, to wata rana Imran bin Husayn ya ce da ni, ara'aita ma ya'malu an-nasu al-yawma wa yakdahuna fihi, a shay'un qudiya alaihim wa mada alaihim min qadarin qad sabaqa, aw fima yustaqbaluna, in ka koma asali bihi, aw fima yustaqbaluna bihi mimma atahum bihi nabiyuhum wa sabatat al-hujjatu alaihim. Yace ba ni labari, Imran bin Husayn sahabin manzon Allah ne, sai yake tambayar Abul Aswad ad-Du'ali dan ya gwada shi, dan ya jarraba shi. Yace ba ni labari, ma ya amalun nasu yawma wa yakdahuna fihi, abin da mutane suke aikatawa a yau suke ta wahala a cikinsa, a shay'un qudiya alaihim wa mada alaihim min qadarin qad sabaq, shin wani abu ne da aka hukunta shi a kansu kuma ya shuɗe a kansu, ma'ana ya gabata, Allah ya riga rubuta za su aikata, min qadrin, na wani kaddara, qad sabaqa, da ya riga ya gabata, Allah ya riga ya kaddara za su aikata, abin da Allah ya kaddara din shine suke aikatawa.
Aw fi ma yustaqbaluna bihi mimma atahum bihi nabiyuhum, ko kuma suna aikatawa ne game da abin da ake fuskanto su da shi daga abin da annabinsu ya zo musu da shi, ma'ana abin da ba a riga an kaddara ba, abin da annabi ya zo musu da shi ne suke aikatawa da shi, suke aikata shi. Wa sabatatil hujjatu alaihim, kuma hujja ta tabbata a kansu. To saboda tabbatuwar wannan hujjar shi yasa suke aikatawa ba tare da an rubuta abin zai faru a baya ba. Yaya ne abin yake kasancewa? Abul Aswad Ad-Du'ali da yake yana da aƙida lafiyayya, almajirin sahabban manzon Allah ne, yace faqultu, sai nace, bal shay'un qudiya alaihim, ce a'a, abin da duk suke aikatawa wani abu ne da aka hukunta shi a kansu, wa madha alaihim, kuma ya shuɗe a kansu. Qala, yace sai Imran bin Husayn yace min faqala, ko kuma qala sai shi Abul Aswad sai yace faqala, sai Imran bin Husayn, Imran bin Husayn ko bin Husayn sai yace, afala yakunu zulman, to kana ganin wannan ba zai kasance zalunci ba? Wannan ba zai kasance zalunci ba? Sai ya masa wannan tambayar. Qala, sai Abul Aswad ya ce, fa fazi'tu min dhalika faza'an shadidan, ta sai na tsorata daga wannan magana ta Imran tsorata mai tsanani. Wa qultu, sai nace, kullu shay'in khalqullah, duk wani abu da kake ji da gani halittar Allah ne, wa milku yadihi, mallakar hannunsa ne, fala yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, shi Allah ba a tambayar sa game da abin da yake aikatawa, bayu su ake tambaya. Kaga sai ya faɗi magana ta tauhidi. Faqala li, yace sai Imran bin Husayn yace mini, yarhamukallah, Allah ya ji kanka, ma'ana ka samu amsar daidai, Allah ya ji kanka. Inni lam arid bima sa'altuka illa li ahzira aqlaka, yace ni ban nufaci komai da abin da game da abin da na tambaye ka sai dai in gwada hankalinka, sai dai in jarraba hankalinka. Illa li ahzira aqlaka, ban nufaci komai da tambayar da na yi maka ba sai dai in gwada aqlaka, hankalinka. Yace wannan tambayar an yi ta ne gaban manzon Allah. Yace inna rajulaini min Muzainata, wasu mutum biyu daga kabilan Muzaina, ata ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, su biyun suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ara'aita ma ya'malu an-nasu al-yawma, ba mu labari abinda mutane suke aikatawa a yau, wa yakdahuna fihi, suke ta wahala a cikin sa, a shay'un qudiya alaihim wa madha fihim min qadrin qad sabaqa, shin wani abu ne da aka hukunta shi a kansu ya shuɗe a cikinsu daga wani kaddara da ya riga ya gabata, aw fi ma yustaqbaluna minhu, ko suna aikata abin da yake fuskanto su ne bai riga an kaddara shi a baya ba, mimma atahum bihi nabiyuhum, daga abin da annabin su ya zo musu da shi, suka bi koyarwar annabin su suke aikatawa, wa sabatatul hujjatu alaihim, hujja ta tsayu a kansu, suke aikata abin da hujja ta tsayu a kansu game da shi, wanne ne? Ti qala, ce sai annabi ya ce, la, a'a, bal shay'un qudiya alaihim wa madha fihim, abinda duk bayi suke aikatawa wani abu ne da aka hukunta shi a kansu kuma ya shuɗe a cikinsu, ma'ana abu ne da aka riga aka kaddara shi a baya. Allah riga ya kaddara shi, ya rubuta, ya san da shi, ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillah, yace amma abin da yake gaskata wannan yana nan a cikin littafin Allah, faɗin Allah ta'ala, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah yace ina rantsuwa da wata rai da abinda, wato da wata rai da abinda ya daidaita ta, fa alhamaha fujuraha, ya kuma kinsa mata fajircinta, wa taqwaha, da kuma takawarta. Kowace rai da Allah ya halicce ta sai da ya kimsa mata fajirci da takawa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Ya rage naka, wanda ya tsarkake ransa to ya rabauta, wanda kuma binne ta da zunubi, ya binne ta da fajirci, to ya taɓe. Suratu Shams, aya ta 8 zuwa ta 9. To wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Qadar da lamba ta 2650. Wannan shi ma kaga yana nuna abubuwa da suke faruwa suna faruwa ne bisa hukuntawar Ubangiji, amma kuma baya sawa a ce a daina aiki. Tunda tambaya suka yi masa, Aikin da mutane suke suna ta wahala kenan, su a tunaninsu in abu ne da ya riga ya guda ko abu ne da aka riga aka kaddara, to me kuma na wahala, me kuma mutane za su yi ta wahala tunda an riga an kaddara? To shine annabi ya ce musu a duk abin da yake faruwa ga bayi abu ne da Allah ya riga kaddara shi, amma kuma kowace kaddara tana tare da sababinta. Kowace kaddara tana tare da sababinta. Sababin shiga aljanna shine kai aiki, sababin shiga wuta kuma shine kai saba wa Allah. Kamar yadda sababin samun arziki ka tashi kai noma, kai kiwo, in ba kai ba ba za ka samu ba, to shi ma sababin shiga aljanna kenan. Sababin taɓewa kuma shine ka kama ayyukan manza. To wannan shine ka'ida. Duk wani abu da Allah ya kaddara to yakan yi, wato anan yakan kaddara shi tare da wani sababi. Wa fi sunani hadisu Umar, haka a cikin as-sunan ya kare da hadisa wanda suka zo a cikin as-sihah, in zai kawo wanda suka zo a cikin sunan. Yace haka a cikin sunan, haka ce sunan shine tun daga irin su sunan Abi Dawud, Jami'u Tirmizi yana cikin sunan, sunanin Nasa'i, Ibn Majah, annahu su'ila an tafsiri hazihi al-aya. An tambayi Umar Ibn al-Khattab game da tafsirin wannan ayar, faɗin Allah ta'ala: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ka ambaci a yayin da Ubangijinka ya riƙi zuri'ar bani adama daga gadon bayansu, min zuhurihim, daga gadon bayansu aka roƙi zuri'ansu. Mai ake nufi? Mai fassarar ayar? Suratul Araf, aya ta 172. Qala Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu sai ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah khalaqa adama thumma masaha dhahrahu bi yaminihi fastakhraja minhu zurriyatan فقال خلقت هؤلاء للجنة وبأمل أهل الجنة يعملون الحديث. Yace na ji manzon Allah yana cewa lalle Allah ya halicci annabi Adama, thumma masaha dhahrahu, sannan sai Allah ya shafi gadon bayan annabi Adama biyaminihi, da damansa, fastakhraja minhu zurriyatan, sai ya fiddo zuri'a ta annabi Adamu daga shi annabi Adamu din, daga shi annabi Adamu din da ya waro wata zuri'ansa wadda zai haifa gaba ɗaya tun daga 'ya'yansa har ƙarshen duniya. Faƙala, sai ce: khalaqtu ha'ula'i lil janna, to wa'annan na halicce su ne saboda aljanna, wa bi amali ahli aljannati ya'malun, da haka da aikin 'yan aljanna za su yi aiki. Ko da sun samu kansu akan wata hanya wadda ba ta 'yan aljanna ba, ba za su mutu akan ta ba. Ƙarshen lamarinsu sai sun dawo sun bi hanyar 'yan aljanna, su mutu akan hanyar 'yan aljanna, ko da ko tsakaninsu da aljanna nan zira'i ɗaya ne, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira. Fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha. Hadisi Ibn Mas'ud. Yace thumma masaha zahrahu fastakhraja minhu zurriya, sannan Allah kuma ya sake shafa gadon bayan annabi Adam, sai ya fiddo da wata zuri'a daga gare shi. Faƙala, sai ce: khalaqtu ha'ula'i lin-nari wa bi amali ahli an-nari ya'malun, na halicci wa'annan domin wuta, kuma da aikin yan wuta za su yi aiki. Ko da yana aiki irin na aljanna a zahiri, zaka ga abin da yake bayyana ga mutane ne, amma a zuciyarsa zaka samu babu ikhlasi. Mutane da yawa zaka ga suna aiki tukuru, aiki irin na yan aljanna, amma fi ma yabdu lin nasi, a cikin abin da yake bayyana ga mutane ne a zahiri, amma a baɗininsu akwai wasu manufofi da yawa wanda ba Allah ba, akwai rashin ikhlasi a cikin aiki. To wannan ba za su mutu akan wannan aikin alkhairin ba, tun daga duniya Allah zai tona musu asiri, ko da ya rage tsakaninsu da aljannan nan kamar zira'i ɗaya ne, to sai sun yi wani aiki na 'yan wuta wanda za su cika a kansa. Al'ibratu bil khawatim, ƙarshe ya zama sun shiga wuta, Allah ya kare mu. To da manzo Allah ya faɗi wannan, faqala rajulun, sai wani mutum ya ce: fa fimal amalu ya rasulullah, to dan me muke aiki ya manzo Allah, akan me ake aiki? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: inna Allah dha abinna inna Allah idha khalaqa al-abda, inna Allah idha khalaqa al-abda lin-nari ista'malahu bi amali ahli an-nari Hatta ya muta ala amalin min a'malin nari. Yace lalle shi Allah idan ya halicci bawa domin wuta, ya zama ya halicce shi dan wuta ne, to ista'malahu bi amali ahli nar, zai bar shi ta aiki irin na yan wuta, hatta ya muta ala amalin min a'mali ahli nar, har sai ya mutu akan wani aiki daga ayyukan yan wuta. Dama al'ibratu bil khawatim, ana lura da mai mutum akan mai mutum ya cika, to sai ya mutu akan wani aiki irin na yan wuta. Don haka fayadkhula bihin nar, sai ya shiga wuta da wannan aikin da ya cika da shi. Wa idza khuliqa al-abdu lil janna, wa idza khuliqa al-abdu lil janna, amma idan an halicci bawa domin aljanna ne, ista'malahu bi amali ahli aljanna, Allah zai sanya shi yayi aiki irin na yan aljanna, hatta ya muta ala amali ko ala amalin min amali ahli aljanna, har sai ya mutu akan wani aiki daga ayyuka irin na yan aljanna, har sai ya mutu akan wani aiki daga ayyukan yan aljanna, fayudkhilahu bihi aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna da wannan aikin nashi. Yace hadisi ne sahihi, in ji mai takhriji ta Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 4703, ya fitar da shi a Kitabus Sunna. Tirmizi ma ya fitar da shi da lamba ta 375 cikin Kitabut Tafsir. Yace kuma Albani ya sahaha shi, wa sahahahu Albani fil mawdi'aini, a gureren guda biyu, a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud da kuma Sahihu Sunan Tirmizi, diya inganta hadisin Albani. Ka duba taba'a ta Riyad. To kaga hadisi ne wanda yake ingantacce. To kaga wannan hadisin shi ma yana nuna maka cewa wato ba a daina yin aiki dogaro da kaddara. Ina fata an fahimta, a ci an daina aiki bari in dogara da abin da Allah ya kaddara mun, ba a yin wannan kuskura. Duk wanda kaga yayi haka to alama ce dan wuta ne dama. Wa fi sahihi Muslim, ya tabbata a sahihi Muslim, an Jabir bin Abdullah, daga Jabir da Abdullahi radiyallahu anhu ma qala, ya ce ja'a Suraqa bin Malik bin Ju'shum, Suraqa bin Malik bin Ju'shum ya zo, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, bayyin lana dinana ka anna khuliqna al'ana, bayyana mana addinin mu kamar dai a yanzu aka halicce mu. To fi mal amalul yau, muna son ka gaya mana akan me ake yin aiki a yau, akan me ake yin aiki a yau. Haka ya zo a zabut ɗin duka in ka koma wato masadir ɗin da ya zo, Imam Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2648. Dabut ɗin haka ya zo, bayyin lana dinana, wato bayyana mana addininmu da siga ta umarni. Kafin in koma masdar ɗin in duba, na karanta shi da buyyina lana dinuna, an riga an bayyana mana addininmu, ka anna khuliqna al'ana, kamar dai yanzu aka halicce mu. Fi mal amalul yau, to akan me ake aiki a yau? To amma galibi duk wani hadisi da zan bi ta kanshi cikin karatu sai na koma na dubo asalin masdar ɗinsa inda yake. Duk wani hadisi inda zan bi ta kanshi cikin karatu, hadisan da zan bi ta kansu in sun kai 1000, duk sai na koma na zo asalin littafin da suka zo, na duba da tsakanin can da nan daidai ne, yadda ya zo a nan haka ya zo a can, ba wani kuskure ba, sai na yi wannan. Daka da na koma sai na ga duk inda na duba haka yake zuwa, bayyin lana dinana. Daka sai dole na karanta shi a haka, bayyana mana addinin mu ka anna khuliqna al'ana, kamar dai yanzu aka halicce mu. Fi mal amalul yau, to akan me ake yin aiki a yau? Afima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir, am fima yustaqbal, am fima yustaqbalu. Shin mutane suna yin aiki ne akan abin da alƙalumma suka bushe da shi, kaddarori suka gudana da shi, aw fima yustaqbal, ko kuma mutane suna yin aiki ne akan abin da zai fuskanto su, ba wai abin da aka riga aka kaddara shi a baya ba. Qala, sai manzon Allah ya ce la a'a, bal fima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir. Mutane suna yin aiki ne a cikin abin da alƙalumma suka bushe da shi, kaddarori kuma suka gudana da shi. Da ya faɗi haka sai Suraqa bin Malik ya ce, qala, sai ce fa fi mal amal, to dan me ake aiki? Fa qala, sai manzo Allah ya ce i'malu fa kullum muyassaru, To ku yi aiki, kowanne abin sauƙaƙewa ne. Wa fi lafzin, a wani lafazi, kullu amilin muyassarun li amalihi, kowane ma'aikaci, kowane mai aiki abin sauƙaƙewa ne zuwa ga aikinsa da aka kaddara masa. Hadisin Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2648 a Kitabul Qadar. To kaga shi ma abin da yake tabbatarwa kenan. Hadisai guda ɗaya da ya kama mana a baya ko biyu ya ishe mu hujja, amma Ibn Taymiyya haka yake da ƙarfin hujja, haka zai ta koro maka dalilai sai ka gaji. Ya ce wa fi sunani, bai kare ba har yanzu. Ya ce haka ya zo a cikin as-sunan an Ibn Abi Khuzama, daga Ibn Abi Khuzama, an abihi, shi kuma daga babansa Khuzama, qala, ya ce an Ibn Abi Khuzama, daga babansa Abi Khuzama, qala, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ara'aita ruqan nastarqiha wa dawa'an natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha, hal taruddu min qadri Allah shay'a? Ba ni labari, shin ruƙuyoyi da muke yi, mu tofa mu yi ruƙuya, in wani abu ya dame ka ko ciwo, ka yi ruƙuya ka tofa don samun waraka, wa dawa'an natadawa bihi, da magunguna da muke magani da shi, baka da lafiya ka sha magani ko ka yi amfani da magani don neman waraka, wa tuqatan nattaqiha, da ababen kariya da muke kare kanmu da su, irin su garkuwa da sauransu, hal taruddu min qadri llahi shay'a? Suna mayar da wani abu na kaddaran Allah, abin da Allah ya kaddara saboda ruƙuya a kaddaran takau, ko abin da Allah ya kaddara saboda ka sha magani wannan kaddaran takau, ko kuma abin da Allah ya kaddara saboda ka sa garkuwa ka tare, wannan abin da Allah ya kaddara din ya kau, haka yana faruwa? Qala, sai manzo Allah ya ce hiya min qadrillah, su ma wa'annan abubuwan suna daga cikin kaddaran Allah, da ita ruƙuyar da shi shan maganin da amfani da garkuwar duk yana cikin abin da Allah ya kaddara, shi ma yana ciki, shi ma yana cikin abin da Allah ya kaddara. Ka riƙi garkuwar ne da Allah ya kaddara za ka riƙi garkuwar, ka sha maganin ne da Allah ya kaddara za ka sha, shi ma yana daga cikin kaddara. Sai dai wannan hadisi yana da rauni. Anan mai takhriji shi da'afahu al-Albani fi Sunan at-Tirmidhi, Albani ya da'afa shi a cikin Sunan at-Tirmidhi, ya ce wa sahahahu ghayruhu, wasunsa sun sahaha shi. Daraja dai ta ƙarshe da malamai suka bashi, hadisin hasan ne, hadisin hadisi ne hasan. To Ibnu Taymiyya ya ce fa hazihi sunanu wa ghayruha, to kaga wa'annan sunan kenan da wasunsu, to bayyinu anna Allah subhanahu, suna bayyana Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kana qad taqaddama ilmuhu wa kitabuhu wa kalamuhu bima sayakunu min as-sa'adati wash-shaqawa. Yace ko da ku iliminsa ya riga ya gabata, da rubutunsa ya riga ya gabata, da maganansa ya riga ya gabata, bima sayakunu, game da abin da zai kasance, min as-sa'adati wash-shaqawa, na samun tsira da kuma taɓewa, to fa mimma qaddarahu an yakuna dhalika bil asbab allati qaddaraha. To wannan yana daga cikin abin da Allah ya kaddara shi, yana daga cikin abin da Allah ya kaddara shi, an yakuna dhalika, daga wannan abin ya kasance, bil asbab, da sababban nan, allati qaddaraha, wanda Allah ya kaddara. Wa'annan abubuwan suna kasancewa ne, ita shaqawar da sa'adar duk suna kasancewa ne saboda sababban nan da Allah ya kaddara. Fa sa'adatu bil a'mali salihah, sa'ada tana samuwa ne da sababin ayyuka nagari. In mutum yayi ayyuka nagari sai su zama shine sababin da zai samu sa'ada. Wa shaqawatu bil fujur, ita kuma shaqawa tana kasancewa ta sababin fajirci. Idan mutum ya kama ayyukan fajirci da sabon Allah, wannan sai zane masa sababin taɓewa. Wa kadhalika ash-shifa'u alladhi yuqaddiruhu lil marid, to haka waraka da Allah yake kaddara shi ga marar lafiya, yuqaddiruhu bil adwiya war ruqa, Allah yana kaddara shi ta sababin magunguna da suke sha da ruƙuyoyi da suke yi. Sai mutum ya yi ruƙuya sai ya samu waraka, sai sha magani sai ya samu waraka. Kadhalika sa'iru ma yuqaddiru min amri dunya wal akhirah, to haka sauran abin da Allah yake kaddarawa na al'amuran duniya da lahira duka suna kasancewa ne tare da sababi. Da fatan fahimta, ba a cewa a bar sababi dogaro da kaddara. Sai ce fa qaulul qa'ili, to fadar mai fada yana ishara zuwa ga waccan magana da muka baro. Fadar mai fada da zai ce kaifa tustajlabul aqsamu bil harakat, Ta yaya za a samu, za a janyo abubuwa da Allah ya riga ya raba ta hanyar motsi? Ka je ka yi motsi, ka yi sa'ayi wai don ka samu abin da Allah ya riga ya raba. Ya ce wannan maganar jawabuhu, amsar ta, annal aqsama tanawalat harakat, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya riga ya raba din su ma ai sun ƙunshi motsin. Shi ma motsin Allah ya raba, shi ma Allah ya raba shi, shi ma motsin shi ne sababin da za a samu abin da aka raba aka baka na rayuwarka, ko abin da aka raba aka baka na aiki. Wannan motsin shi ne zai zama sababin samunsa, shi ma yana daga cikin abin da aka raba aka baka. Kama tanawalatis sa'adat, ya ce kama tanawalatis sa'adat, kamar yanda sun ƙoshi, wato a wannan al'aqsam din sun ƙunshi hadda as-sa'adat, abubuwa na tsira. Zaka motsa ne don ka samu tsira. Yadda Allah ya kaddara sa'adar, haka Allah ya kaddara motsin da za a yi don samun sa'adar. Duk suna daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya kaddara su. Wallahu ta'ala qaddara an yakuna hadha bi hadha, Allah ya riga ya kaddara wannan ya kasance ta sababin wannan. Allah ya kaddara sa'ada ta kasance ta sababin aikin kirki, shaqawa, taɓewa, ta kasance ta sababin fajirci. Fa iza taraka al-abdu al-amala dhannan anna as-sa'adata tahsulu lahu, kana hadha at-tarku sababan li kaunihi min ahli shaqawa. Idan bawa ya bar aiki yana mai zaton cewa zai samu sa'ada, in Allah ya rubuta zan samu, ai zan samu, ana ci ai aljanna ta mai rabo ce, bari in yi rawa ta in more, aljanna ta mai rabo ce. Duk wanda kai yana faɗar haka, in bai sa a waɗan wuta ne in bai tuba ba. Bari ya rawa shi ya more, aljanna ta mai rabo. Duk wanda kaje yana faɗar haka ko ya kudurci haka a ransa, in dai bai sauri ya tuba ba, to wannan yana cikin yan wuta. Da in ya mutu akan wannan halin, wuta zai je. Idan bawa ya bar aiki yana mai zaton cewa zai samu sa'ada, in Allah ya rubuta masa zai samu, in Allah bai rubuta ba to ko yayi ai ba zai samu ba. To kana hadha tarku, wannan barin da yayi wa aiki, sababan likaunihi min ahli shaqawa, to shi sababi ne na kasancewarsa yana daga cikin ma'abuta taɓewa, yana daga cikin taɓaɓɓun mutane. Yace wa huna dalla fariqani, to a nan ne bangarori guda biyu na mutane suka ɓace. Anan ne bangarori guda biyu na mutane suka ɓace. Fariqun kadzabu bil qada'i wal qadar, wani ɓangare sai suka ƙaryata hukuntawar Ubangiji da ƙaddarawarsa, suka ƙaryata wannan, suka ce bawa shi yake halittar aikinsa. Kaga wannan sai suka ɓace. Wa saddaqu bil amri wan nahyi, amma sai suka gaskata umarni da hani. Abinda Allah ya umarni a yi sun gaskata umarnin Allah ne, abin da Allah ya hana sun gaskata hanin Allah ne. Sai su yi abin da Allah ya ce, su bar abin da Allah ya hana, amma aikinsu suna ganin su suke kaddara kayansu. Wa fariqun amanu bil qada'i wal qadar, ɓangare na biyun su kuma sai suka yi imani da hukuntawar Ubangiji da kaddarawarsa. Ko bai da yake faruwa Allah ne ya kaddara, sai suka yi imani da wannan. Lakin qassaru fil amri wan nahyi, amma kuma sai suka samu tawaya, suka yi wato tahawuni da taksiri a wajen umarni da hani. Sai su ki bin umarnin Allah, su ki hannuwa daga abin da Allah ya hana, suna masu dogaro da kaddara, cewa in Allah ya kaddara za mu tsira, za mu tsira, in Allah ya kaddara ba za mu tsira ba, za mu tsira ba. Irin masu cewa bari su yi rawansu su more, aljanna ta mai rabo ce, to su ne irin wa'annan, saboda su sun yi imani da kaddara, sun yi imani da alqada, amma sai suka samu taksiri a wajen bin umarni da kuma hanin Allah subhanahu wataala. Sai suke ganin in Allah ya kaddara za su tsira, to za su tsira, ko da ba su yi aikin aljanna ba. In kuma Allah ya kaddara su yan wuta ne, aiko sun yi aikin aljanna sai sun shiga wuta. Da haka sai suka daina aiki. Ya ce to wa ha'ula'i sharrun minal ko minal ulaini. Ya ce to wa'annan su ne mafi sharri daga waɗancan na farkon. Cikin biyun wa'annan su ne mafi sharri, su ne mafi sharri. Minal ulaini zai ko minal awwalin, minal awwalina ko su ne mafi sharri daga na farkon. Fa inna ha'ula'i min jinsil mushrikin, ya ce domin su wa'annan na biyun suna daga jinsin mushrikai, alladhina qalu, wanda suka ce law sha Allahu ma asharakna, inda Allah ya so ai da ba mu yi shirka ba. Haka mushrikai suka ce, sai suka yi ta shirka. Manzo Allah ya zo ya ce su daina shirka, haramun ne, Allah ya hana. Sai su ce ai inda Allah ya so ai da ba mu yi shirka ba, da iyaye mu ba su yi shirka ba.
Ai shirkar da muke yi Allah ne ya kaddara. Inda Allah ya ga dama da mu yi shirka ba. Suratul An'am aya ta 148. Sai to kaga wa'annan su suna daga jinsin irin wa'annan mushrikai din, waɗanda suke ganin shirkar da suke yi Allah ne ya kaddara. Wa ula'ika, su kuma waɗancan na farkon, min jinsil majus, suna daga cikin jinsin majusawa, yan bautar wuta, wanda suke ganin su suke kaddara ayyukansu. Yace lakin in uniya bi hadha kalam, ya ce sai dai in dai har wannan magana da ta gabata, ban ji ba. Lakin idza uniya bi hadha kalam, idan ana nufi da wannan maganar annal abda la yattakilu ala amalihi, idan mai waccan maganar da ya faɗa, maganar da muka wuce, kaifa tustajlabu al-aqsamu bil harakati was ayat, idan abin da yake nufi ko ake nufi da wannan maganar annal abda la yattakilu ala amalihi, shi bawa baya dogara akan aikinsa, wala yadhunnu annahu yanju bi sa'ihi, kuma baya zaton cewa shi zai tsira da kokarinsa, fa haza ma'ana sahih. To wannan ma'ana ce mai kyau in wannan ake nufi, amma ba ita ce zahiri ba, ba ita ce zahirin maganar ba, amma maganar tana iya kunsarta, tana akwai wannan ihtimalin, ta iya yiwa ya zama haka ake nufi. To in haka ake nufi, to sai ya zama ma'anar mai kyau ce, bawa baya dogara da aikinsa. Fal asbabu allati min al ibadi bal wa min ghairihim laysat mujibatun, ya ce sababba wanda suke kasancewa daga bayi, bal da waɗanda suke kasancewa ma daga wasunsu, laysat mujibatun, ba su suke wajabta maka abin da kake nema ba. Kana neman arziki dan kayi riko da sababi, ba shi zai wajabta sababin, ba shi zai samar maka da arzikin ba. Aljanna ma da kake sallah da ibada, sababin da kai riko da shi ba shi ne wanda zai samar maka aljannar ba, sai dai zai zama sababi ne da Allah zai baka aljanna saboda shi. Wannan ma'anar hadisi ne kuma da manzo Allah yake cewa ba wani ɗayan mu da aikinsa zai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce hadda kai? Ce hadda ni, sai Allah ya ga dama ya lulluɓe ni da rahamarsa. To ashe ba a dogara da sababi, domin ba su suke wajabta maka abin da kake nema ba, la li amri dunya wa la li amri al-akhirah. Sababi baya samar maka da abin da kake nema, baya samarwa a al'amarin duniya, baya samarwa a al'amarin lahira. Hatta wajen neman lahira ba sababin ba ne yake samar maka da lahira, sai dai ya zama sababi kawai. Bal qad yakunu la budda minha wa min umurin ukhra, yake cewa bal sai dai kad yakunu la budda minha, yana iya kasancewa ba makawa sababin sai da shi, ba makawa sai da shi, ba shi yake samar da abin ba, amma ba makawa ba za a samu abin ba sai da shi. Ku kiyaye wannan, abubuwa ne guda biyu da suka bambanta. Aikin da za ka yi, sallah, azumi, zakka, ita sallar ita ce za ta baka aljanna? Ba ita ba ce, amma ba za ka samu aljanna ba sai da me? Yawwa, sai ka yi wannan ibadar. Shi da ke cewa to yana kasancewa dole sai da wannan sababin ka samu abin da kake buƙata. Wa min umurin ukhra, sannan kuma daga wasu al'amurra na daban, daga wannan sababin da kuma wasu al'amurra na daban, to wannan sai ya sa ka samu abin da kake da buƙata. Al'amurra na daban din su da irin falalar Allah, shi da ce min fadlillahi wa rahmatihi, daga falalan Allah da rahamarsa, kharijatin an qudratil abdi, wanda suke sun riga sun fita daga kuduran bawa, wanda sun fita daga kuduran bawa, yayi iya abin da yake iyawa, to sai Allah ya sa shi aljanna da rahamarsa da jin kansa saboda sababin wannan ƙoƙari da yi. Ya ce wa ma thamma mujibun illa mashi'atullah, kenan ba wani wato abin da yake wajabta maka samun abin da kake nema sai tare da mashiyar Allah, illa sai mashiyar Allah. Ba abin da zai wajabta maka samun abin da kake nema sai mashi'ar Allah. Mashi'ar Allah ce take sawa ka samu abin da kake nema. Fa ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai so ba kuma ba zai kasance ba. Wa kullu dhalika qad bayyanahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ma'rufun inda man nawwara Allahu basiratahu. Duk wannan abin da muke faɗa, inji Ibn Taymiyyah, manzo Allah ya bayyana shi, yayi bayanin sa filla filla, kuma shi abu ne wanda yake sananne a wajen wanda Allah ya haskaka basirarsa. Wa amma at-tafriqu bayna al-maqduri alaihi wal ma'juzi anhu, Amma abin da ya shafi bambancewa tsakanin abin da ake da iko a kansa da abin da aka kasa aiwatar da shi, bambancewa da take tsakaninsu, fa fi sahihi Muslim, ya zo a sahihi Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzo Allah ya ce: al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Wace mumini karfa, mumini mai ƙarfi, to shine mafi alkhairi kuma mafi soyuwa a wajen Allah fiye da mumini mai rauni. Sai ce wa fi kullin khair, amma a cikin kowanne biyun inda ya mumini ne akwai alkhairi tare da shi, sai dai mumini mai ƙarfi ya fi mai rauni. Sai ce da haka ihris ala ma yanfa'uka, ka kwadaitu akan abin da zai amfane ka, ka zama mai kwadaituwa game da abin da zai amfane ka, ka yi riko da sababi, amma kada ka dogara da sababin. Wasta'in billah, ka nemi taimako daga Allah. Wala ta'jaz, kada ka kasa, kada ka gajiya. Akwai wanda yake rikon gajiyawarsa a matsayin tawakkali, iya gaza sai ce to ya dogara ga Allah. Kada ka gajiya, iya bakin kokarinka. Idan kai iya bakin ƙoƙarin naka, to ka gama naka. Abinda ba za ka iya ba kuma Allah zai iya maka. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza, law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Idan wani abu ya same ka, to kada ka ce inda a ce ni na aikata da ya kasance kaza da kaza, ma'ana inda na yi kaza to da yanzu kaza da kaza ne. Walakin qul qaddara Allah, sai dai abin da zaka ce haka Allah ya kaddara, wannan kaddara ce ta Allah. Qaddara Allah, abin da Allah ya kaddara ne. Wa ma sha'a fa'ala, kuma abin da ya so ya aikata. Yace fa inna law taftahu amala shaitan, saboda ita law tana buɗe aikin shaitan. Ka tsaya kana law law, in ba dan wane, in ba dan kaza, sai ka dawo kana zargin wane, kana zargin wane akan abin da Allah bai kaddara maka ba. Kana fushi da wane, kana gaba da shi akan abin da Allah bai kaddara. Ko ka zo kana zargin kanka, ka damu kanka da bakin ciki akan abin da Allah bai kaddara maka ba. In kai iya bakin kokarinka, amma in akwai kasawa cikin lamarinka, to nan ka zargi kanka, ka zargi kanka saboda an samu al'ajazu daga gare ka. Amma in ka yi bakin ƙoƙari amma ba a dace ba, to kar ka dawo kana inda an yi kaza da kaza, in ba dan wane da kaza, sai ka buɗe wa kanka kofofin shedan. Allah ya kare mu. Hadisin hadisi ne tabbatacce, mun karanta shi a baya. Yace wa fi sunani Abi Daud, a cikin sunan Abi Daud, an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu iqtasama ilaihi rajulan, wasu mutane guda biyu sun zo da husuma zuwa ga manzon Allah dan ya warware musu. Faqada ala ahdihima, sai manzon Allah ya hukunci akan ɗayan su cewa shi yake da gaskiya, ɗayan kuma ba a bashi gaskiya ba. Faqala al-maqdiyu alaihi, sai wanda wato ya kasance an yi hukunci, wato an zartar da hukunci a kansa, sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ma'ana Allah ya isar mun, Allah ya isar mun, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogara, ni'mal wakil. Da ya faɗi wannan, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna Allah yalumu ala al-ajzi walakin alayka bil kaisi. Yace Allah yana zargin mutum ne akan kasawa. Idan mutum yayi wani abu na taksiri da tahawuni a cikin al'amuransa, to Allah subhanahu wataala akan wannan yake zarginsa, kamar yadda alƙari ya fassara wannan. Yace walakin alayka bil kaisi, sai dai ina umurtanka ka kasance mai ihtiyati da kuma ƙulla azama a cikin sabubba. Alkais shine ihtiyati, ma'ana mutum yayi wato ya kirdadi abin da yake ganin shine daidai, sannan kuma ya dage. Yana umurtanka da dagewa a cikin al'amurra da kuma abubuwa na riko da sababi, ka dage. To idan ka yi iya bakin ƙoƙarinka, fa'iza ahzanaka amrun faqul hasbi Allahu wa ni'mal wakil. To idan wani abu ya bakaita maka rai daga baya, to a lokacin sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal. Amma kai baka yi abin da ya kamata ba, baka yi ƙoƙarinka ba, baka dage ba, daga kwance kana hasbi Allah wa ni'mal wakil, ta ina? E, iya bakin ƙoƙarinka. Idan kai bakin ƙoƙarinka ka gama, to abin da ba za ka iya yi ba ya fi ƙarfinka, to dan ne za a yi magana hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya isan mun. Abinda za ka yi isar wa kanka, Allah ya baka kudura, ya baka iko, ya baka dama, zaka iya yi wa kanka, sai ka ƙi, ka dawo kana hasbi Allah. Ba na ake sai manzo Allah ya hana shi wannan. Ya ce Allah yana yin zargi ne akan kasawa irin wannan taka. Gashi an zo an yi hukunci baka da gaskiya, to ba maganan hasbi Allahu ana ya abin da ya dace, sannan ka biyo bayansa da hasbi Allahu ni'mal wakil. To shi ma wannan hadisin dai da'afahu al-Albani, Albani ya da'afa shi kamar da zo a cikin Sunan Abi Dawud da laba ta 3627, Kitabul Aqdiya. Arnaut shi ma da ya zo wajen abin nan ɗin Musnad na Imamu Ahmad, shi ma ya ce isnadin hadisin da'ifi ne. Haka wannan hadisin yana da rauni. To bayan malam ya kawo bayani akan waccan maganar, qala aw sai ya ci gaba da cewa qala Abul Qasim, sai Abul Qasim ya ce wasu ilal Wasiti. Yanzu nan ya kare magana akan me? Akan maganan sufaye akan kaddara, abubuwan da Bushairi ya kawo wanda suka dace ya ce sun dace, wanda ba su dace ba ya zama akwai wani abu na rudu a ciki, Ibn Taymiyyah ya karin haske, sannan kuma sai ya tafi zuwa magana ta gaba da ya kawo. To zanzar gana ya kare magana akan kaddara, zai shiga magana akan abin da ya shafi kafirci da imani. Ki qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce a cikin al-Qushairiyya, juz'in farko, shafi na 11, wa ma ba'da hada, abin da ya biyo bayan shafi na 11, taba'a ta Mu'assasatul Kutub al-Thaqafiyya ta Beirut, ya ce wasu ila al-Wasiti anil kufri billahi aw lillahi. An tambayi al-Wasiti game da kafirci billahi, game da Ubangiji, ko lillahi, domin Ubangiji. Faƙala, sai ce al-kufr wal imanu wad dunya wal akhirah, ci kafirci da imani da duniya da lahira, min Allahi wa ila Allahi wa billahi wa lillahi, gaba ɗayansu. To sai ya fassara su a can gaba: min Allahi ibtida'an wa insha'an, da kafirci da imani da duniya da lahira daga Allah suke, ibtida'an wajen farawa, wa insha'an da ƙagawa. Allah shi ya ƙagi kafirci, ya ƙagi imani, ya ƙagi duniya, ya ƙagi lahira, sai ya farar da su daga babu. Wa ilallahi marji'an wa intiha'an, kuma zuwa ga Allah makomarsu yake da kuma tikewarsu. Wa billahi baqa'an wa fana'an, sannan kuma da Allah ne wanzuwarsu da kuma karewarsu. Walillahi mulkan wa khalqan, kuma domin Allah ne ta ɓangaren mallaka da halitta, na Allah ne. Allah ne ya halicce su, kuma Allah ne yake mallakar su, nashi ne, shi ya halicce su. Qala, sai ya ce wa qala al-Junaidu, sai al-Junaidu ya ce su'ila ba'dul ulama, an tambayi wasu malamai an tauhidi, game da tauhidi. Fa qala, sai malami ya ce huwa al-yaqinu, tauhidi shine yaqini. Fa qala as-sa'ilu, sai mai tambaya ya ce bayyin li ma huwa, bayyana mun menene yaqinin. Fa qala, sai ya ce ma'rifatuka anna harakatil khalqi wa sukunahum fi'lullah wahdahu la sharika lahu. Ce masaniyarka game da cewa motsin halittu da natsuwarsu aikin Allah ne shi kadai, bai da abokin tarayya. Fa iza fa'alta zalika faqad wahadtahu, idan har ka aikata hakan to ka kadaita Allah. Wannan waccan maganan Wasiɗi, wannan ko maganan Junaidu, malam zai zo yi magana akan su. Wa qala sami'tu Muhammad ibn al-Husayn yaqulu, sannan Kushairi yake cewa na ji Muhammad ibn al-Husayn yaqulu, yana cewa sami'tu Abdul Wahid bin Ali yaqul, na ji Abdul Muhammad bin Abdul Wahid yana cewa sami'tu al-Qasim ibn al-Qasim, na ji al-Qasim ibn al-Qasim. Abin nan sami'tu Muhammad, shi ma nan akwai ya kulu in ka koma can Kushairiya nan duk malam ɗin malam ya ciccire ya kulu ya kulu ɗin, amma ka koma can asali ya kulu ya kulu da akwai su. Sami'tu Muhammad ibn Musa al-Wasiti, na akwai ya kulu in ka koma can asali Kushairiya. Sami'tu Muhammad ibn al-Husayn al-Jauhari, shi ma akwai ya kulu ana. Sami'tu Zannun al-Misri ya kulu, can duk ya cire su ne kawai takfifan dai sassautawa. Shi wannan na ƙarshen Muhammad bin al-Husayn al-Jauhari Yace na ji Dhannun al-Misri, wanda mun yi tarjaman sa a baya, yaqulu, yana cewa waja'ahu rajulun, alhali wani mutum ya zo gurinsa. Faqala, sai mutumin ya ce masa ud'ullaha li, ka roƙa mun Allah. Yace wa Dhannun al-Misri ya ce masa ka roƙa mun Allah. Faqala, sai wato Dhannun ya ce in kunta uyyitta fi ilmi al-ghaibi bi sidqi at-tauhid, idan ka kasance an taimake ka a ilimin gaibi, a ilimin Allah na gaibi na kaddara, an riga an taimake ka, an karfafe ka bi sidqi tauhidi, da gaskiyar tauhidi, ya zanto kai mutum ne mai tauhidi, ga na rububiyya, ga na uluhiyya, ga na asma'u wa sifat, fa kam min da'awatin mujabatin qad sabaqat laka. To ce addu'a nawa nawa ne, addu'o'i masu yawa karɓaɓɓu ai sun riga sun gabata gare ka, ba sai an maka addu'a ba. In dai har kana tare da tauhidi to ai an gama. Addu'a nawa ne karɓaɓɓu suka riga suka gabata gare ka. Wa illa, in ko baka tare da tauhidi na gaskiya, baka tare da gaskiyar tauhidi, fa inna nida'a la yanfa'ul gharqa. Yace to kira, ma'ana addu'a, baya amfanar da wanda ya nitse, baya amfanar da wanda ya nitse a cikin shirka. Ka nitse a cikin shirka sai aka yi maka addu'a, aikin banza ne wannan, ba za ta yi maka amfanin komai ba. Tauhidi shi da abin da zai tseratar da kai. In kana tare da shi to baka buƙatar addu'a, an riga a amshi addu'o'inka masu yawa da suka riga suka gabata. To daga nan sai aka samu wajen buga littafin aka samu matsala. Iya nan wa amma qaulun nuri ɗin nan ba shine ci gaba da maganar ba, ma'ana an samu wata gaba mai girma da aka cire aka kai ta gaba, aka kawo wata gaba babba aka kawo ta a nan. Domin nan da ya ce wa amma qaulun nuri, to ina qaulun nuri ya gabata? Ai a baya ba mu ga qaulun nuri ba, a can baya babu qaulun nuri, ba mu gan shi ba cikin siyakin da muka koro kin nan na magana akan al-iman, al-kufr wal iman. Daga nan zuwa nan ba maganar nuri. To me ya kawo wa amma qaulun nuri? Wannan ya nuna cewa wato akwai wani abuwa da ka tsallake. To inda maganan za ta miƙe, ku koma can shafi na gaba, shafi na 101, shafi na 101, inda ya ce ƙala wa ƙala alwasiti. Kun ga gurin? To nan ne ci gaba.
Eh, haka ne yanzu cikin wani littafi da ake bambanci.
A cikin naka ko? Na'am. Ya ce to ƙala wa ƙala alwasiti, ya ce ƙala, sai Kushairi ya ce wa ƙala alwasiti, malam alwasiti ya ce idda'a fir'aunin rububiyya alal kashfi. Ya ce fir'auna ya yi da'awar rububiyya a fili ba tare da ya ɓoye ba. Wadda'atil mu'tazilatu ala sirri, su kuma mu'tazilawa sai suka yi da'awar rububiyya a ɓoye, a sirrance. Taqulu, mu'tazilawa suna cewa ma shi'tu fa'altu, abin da duk na ga dama zan aikata. Wannan da'awar rububiyya ne a ɓoye. Wa qala Abul Husayn an-Nuri, to kaga inda maganar Nuri ta zo, kun gane? Wanda ita ce can baya ce mata wa amma qaulun Nuri, wanda za mu koma kanta insha Allah. Anan ne maganar Nuri din ta zo. Wa qala Abul Husayn an-Nuri, Abul Husayn an-Nuri ya ce at-tauhid kullu khatirin yashiru ila Allah. Tauhidi shi da duk wani abu da ya darso maka a zuciya da yake ishara zuwa ga Allah, ba da Allah yuzahimuhu khawatirut tashbih, bayan ba a samu wasu tunani na kamantacceniya, kamanta Allah da halitta ya yi turnutsutsu da wannan tunanin ba. Wato duk abin da ka tunano da yake maka ishara zuwa ga Allah, to wannan shine tauhidi. Matukar wannan abin da ka tunano din babu kamantacceniya da halitta a cikinsa, to wannan shine tauhidi. Qultu, Ibn Taymiya ya ce kalamul wasitiyyu, abin nan kalamul wasitiyyi wal Junaidi abin nan al-mazkuri huna, maganar Wasiti da Junaidu wadda aka ambata a nan, huwa tauhidin rububiyya. In ka kalle ta zaka magana ce da ta ƙunshi tauhidin rububiyya, wa anna Allaha rabbu kulli shay'in, cewa Allah shine ubangijin dukkanin komai. Yanzu yana ishara zuwa ga waccan magana da nace za mu koma kanta, wadda ita ce maganan farko da ai Abul Qasim din ya kawo, su'ila al-Wasiti wa anil kufri billahi aw lillahi. Sannan maganan Junaidu, su'ila ba'dul ulama an tauhid. Wa'annan maganganun guda biyu su ne dunkule yake son ya magana a kansu. Yace maganar Wasiti da Junaidu wadda aka ambata tana magana ne akan tauhidin rububiyya, cewa Allah ubangijin dukkanin komai ne, wa anna Allah rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu, Wa fihi raddu ala al-qadariyya, wanda a ciki akwai raddi ga 'yan qadariyya da sauran abubuwa da zai biyo baya in mun zo darasi mai zuwa, dan lokaci yayi. Da haka in muka zo darasi na gaba sai mu tashi qultu ɗin nan, maganan Kushairi, sai mu zo can ƙarshen maganar sannan mu tsallaka mu koma baya. Kiran kowa ya san insha Allah akwai kwam gaba kwam baya da za mu yi a cikin wannan shafin. Duk cikin shafin nan ne, ba za mu fita daga wannan shafin ba. Kwan gaba kwan bayan duk zai kare a cikin wannan shafin guda biyu insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.